Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na biyar. Ban iya yin bacci ba har misalin 3 na sulusin dare, shi ma AK zan iya cewa bai samu baccin ba, domin ina jin sintirinsa ya ƙara isowa bakin ƙofar da nake, ya ce, "Ke Umma, Umma!" Yadda na ji sautin muryarsa na san ba zancen lallashi, don haka na amsa a tsaitsaye na ce, "Na'am." Ya ce, "Tun da kin zaɓi ɗaki, sai ki fito ki ɗebo kayanki daga can ɗaki na ki maido su nan." Na yi shiru ina tunanin menene abin yi, har ya ƙara ɗaga murya ya ce, "Umma, magana nake da ke fa." Na ce, "Idan ba za ka iya min arzikin safiya ba, kana iya ajiye su nan falo." Ya ce, "Ki fito na ce." Ban amsa masa ba, ya yi surutansa cikin faɗa ya gaji ya koma ɗaki. Da safe ina jin AK na karatun Alkur'ani a falo, yayin da kukun masaukin baki ya rinka aiwatar da girka mana kalacin safe. Na kammala sallah da karatun Suratul Yasin, na so in yi wanka a cikin banɗakin da ke cikin ɗakin, amma rashin sabulu ya sa dole na haƙura. Na fito na sha lulluɓi da farin gyale, na sami gefen kujera na zauna. AK ya idar da karatunsa, na yi sauri na rusuna ƙasa na gais da shi, ya ɗan shamur, amma muna haɗa ido sai ya yi murmushi. Ya ce, "Malama Umma, ina gajiya?" Na sadda kaina ƙasa na miƙe na nufi ɗakinsa don na fiddo kayana in mayas can ɗakin. Sai gashi ya shigo, ya kama min hannu ya riƙe ya ce, "Wai ke da gaske kwashe kayan zaki? Wasa fa nake maki ajiya, dan dai ki buɗe min ƙofar ne kawai." Ya amshi akwatin ya aje, ya jawo ni zuwa ɓarin jikinsa ya ce, "Dan Allah me yasa kika yi min latsi irin na daren jiya?" Ban ankara ba na ji na sakarwa AK jiki, na tabbatas ciwon so halaka ne. Nan da nan na tuna bai so na fa, sha'awata kawai ya ce yake ƙoƙarin kawarwa. Sai na murtuke fuska, na ƙwace kaina da ƙyar na ce, "Zan shiga wanka, ko zaka shiga yanzu ne in jira ka gama?" Ya ce, "Yadda duk kike so haka za a yi." Na ce, "Ba ka ce za ka mitin ƙarfe 10 ba? Shi yasa nake tambayar ka." Ya ce, "Ai akwai sauran lokaci, kina iya shiga wankanki, amma dan Allah ki zo mu yi yar hira kafin ki shiga wankan." Na ɗaga kai na dube shi, wai ya mance da alƙawarin da ya ɗaukar wa uwar gidansa ne, ko ko dai sakare ya ɗauke ni? Nan da nan na ji haushinsa ya ƙara dirar min a zuciya. Na ce, "Ka bani hanya zan wuce, in ba za ka bani ba zan koma falo in jira. Idan ka fita aikin ka na yi wanka na." Ya ce, "Allah ya bada haƙuri, na san dai yanga da jan rai ake min, zan bi ki yadda kike so Ummul Khairi." Na yi kwalliya na tsoke sosai, kaina ya sha gyara, ban ɗaura kallabi ba. Na zo falo na zauna, na ɗauki jarida ina dubawa. A haka AK ya cin mani, ya tsaya gabana yana ta zuba ƙamshi. Ya ce, "A gaskiya Umma kin dace a baki kyautar iya gyaran gashi da iya zizara jan baki ta matan Najeriya." Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba, na ce, "Ko cikin gasar sarauniyar kyau aka sani, ai tun a wajen sanya jan baki zan fara cin zero. Ballantana idan aka iso wajen kwalliyar gashi, a me nike dan wake a tambulan, kamar baka ganin yan mata a titi?" Ya zauna a masangalin kujerar da nake zaune ya ce, "Kin san Allah Umma, mata irin ku sun yi karanci a duniya. Ko kin san dalili? Yawanci mata idan sun yi kyau to babu hali. To ke fa ga usuli, ga kyan, ga addini. Saboda haka muna kyautata samuwar rahama daga gare ki." Na ɗaga kai na dube shi na yi murmushi, kunyarsa ta kama ni. Amma sai can cikin kwakwalwata na ji muryarsa yana shaidawa Usi, "Ke kaɗai nake so Umma, dan in kawar da sha'awata ne." Na janye daga gare shi na miƙe na canza kujera. Ya zara hularsa ya aje gefe ɗaya ya ce, "To bismillah, zo mu yi kalaci." Muna kalaci yana yi min magana a tsanake, ya rinka bani usulin tarihin ƙuruciyarsa. Kwata-kwata ya sha 'yar matsalar ƙuruciya, domin sau uku ana canza masa gidan riƙo a dalilin rashin galihu. Wajen neman iliminsa kuwa muna iya cewa AK ya tsinduma kanshi makaranta a dalilin rashin kulawa da bai samu ba. Bai taɓa samun wanda ya taɓa duba takardun makarantunsa ba. Bai taɓa samun wanda ya duba takardun makarantarsa ba, balle har a tsawata masa. Farkon shekararsa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, riƙonsa ya dawo Katsina a gidan ƙanin babansa. Ya ce, "To kin ji inda Allah ya haɗa ni da Usi, domin ƙanin babana na zaune ne a Masanawa ta cikin Katsina, lungu ɗaya ne tsakanin da gidansu Usi. Shekarar da zani hidimar ƙasa Ilori, shekarar Usi ta kammala karatun sakandire. Ina raka wani yayana wajen wata 'yar uwarta da ake riko gidansu Usi. Har shakuwa ta kulli tsakanina da Usi. Daga ƙarshe soyayya ta rinjaye mu zuwa aure." Ya ƙura min ido sannan ya murmushi ya ɗauki kofi. Ya ƙura min ido sannan ya yi murmushi ya ɗauki kofi ya ce, "Tsiyaya min ruwan sanyi Umma." Na ɗauki roba yana riƙe da tambula na tsiyaya masa. Ya ce, "Na gode Umma." Sam ya shigo ya fara ɗaukar kayan AK yana ajewa a mota. Ya jawo motar daidai bakin falon da muke. AK ya miƙe ya warware babbar rigarsa ya zuba, ya murza hularsa irin murzawar 'yan birni kuma gogaggun 'yan boko. Ya ce, "To sarauniyar kyau, sai kuma na dawo." Na ce, "A dawo lafiya." Ina leƙen AK cike da ƙauna da bege a fuskata. Daga can na ga AK yayi dariya ya ɗago min hannu. Ashe yana hange na ta madubin mota. Kunya da nauyi suka kama ni, na tsuguna ƙasa ina dariya. Koko ya sallama ya zo ya kwashe kaya, sannan na kunna tauraron ɗan adam a falo. Na Na zuba ma talabijin ido, amma hankalina na can kan labarin da AK ya fara bani. Shin ko shaƙuwa ce da jigon iya kissa da kisisi na ya dasa son Usi da AK? Amma akwai magana ta yadda suka fara haɗuwa. Wajen ƙarfe 11 bacci ya rinka ɗiba ta a sakamakon rashin baccin jiya. Na miƙe na nufi ɗaki na kunna na'urar sanyaya ɗaki, bacci mai ƙarfi ya shiga aikinsa. Misalin 3 na yamma AK ya dawo, wannan karan shi da wani amininsa da ke aiki a Warri. Shi ma ya zo ne don ya halarci taron. Nan da nan Kuku ya shigo da sauri ya shiga aikinsa na fiddo abinci. Na bi AK ɗakin bacci yayin da yake fidda kayan jikinsa. Ya ce, "Umma, fiddo min jallabiya ta mai ruwan ƙasa." Na zauna a bakin gado na ce, "Zan zauna a nan sai baƙonka ya tafi." Ya ce, "Ina fatan dai kin ci abinci." Na ce, "A'a, ni ma yanzu na tashi ma daga bacci." Ya ce, "Ke dai faɗi gaskiya, ko dai kina jiran angonki?" Na yi murmushi kawai. To kafin magariba gidan ya cika da baƙi, abokanan aikin AK suna ta hira. Ƙarfe 9 daidai na dare na shige su AK da abokansa zuwa ɗakin bacci na. Nan da na hankalin AK ya tashi ya miƙe da sauri ya biyo ni. Ina shiga shi ma yana kunna kai ɗakin. Sai ya kama laliban ƙofa neman makullai, amma bai ji 'yan makullan ba. Ya fiddo min ido ya ce, "Ina kika aje makullan?" Ba amsa ba, kaina kuma na sunkuye a ƙasa. Ya ce, "Ko ba kya ji ne Umma? Kada fa ki mai zani sakarai. Wai menene ke damin ki?" Ido na suka yi narai narai alamun kuka. Ya ce, "Ai kuka ma zaki mun dan kin ji gidan da baki? Ki ban makulli na ce." Sai na durƙushe ƙasa na fara. Ya ce, "Wai me ya kawo mana wannan matsalar ne haka?" Yayi kwafa ya ce, "Ki duk abin da kike ganin daidai ne." Bayan ya fice na miƙe da sauri na ɗaga ƙarƙashin kafet na zaro 'yan makullai na sake rufe ƙofa. Zan iya kamanta lokaci da ƙarfe 12 na tsakar dare bayan abokan AK sun jima da tafiya. Ya kira Usi ta waya, ina jin sa ana ƙirƙitar dariya. Haushi ya ƙara turnike ni. Ya rinka tambayar 'ya'yansa, duk sai da aka kira su ya yi hira da su. Humaira ce kaɗai na ji ta tambaye ni har tana so mu yi magana, na ji ya amsa mata da cewa na yi bacci. Ƙarfe 3 na sulusin dare ya zo ya fara magiyar in buɗe masa ƙofa. Jin zafin wayar da ya yi ya ƙara sa ni jin haushinsa. Ko amsa kiraye-kirayen sunana da yake yi ban yi ba. A ranar Lahadi, saboda ba shi da zuwa wajen taro, yana cin kalaci ya shiga ɗaki yana ta aikin baccinsa. A ran nan ko kallo ban ishe shi ba. Ko da na gayas da shi da ƙyar ya amsa ni. Bayan ya yi sallar la'asar ina kwance a ɗakin da na zaɓa. Yake ya turo ƙofar ya shigo ya ce, "Tashi mu je yawo cikin gari." Na dube shi a lokaci ɗaya muka yi ma juna murmushi. Na miƙe na gyara ɗaurin ɗan kwalina, na fidda gyale da jaka. Ya amshi makullan motar hannun Sam, shi ke tuƙin da kanshi. Na lura tun a bisa hanyar Suleja Minna akwai ta da albarkar itatuwa da duwatsu. To cikin garin Minar ma kusan hakan yake. AK ya ce, "Ni tsiyata da Mina ba su da komai sai shinkafa da kifi. Ni ko me zai kai ni tsarabar shinkafa?" Na ce, "Amma mun sayi kifin ko?" Ya ce, "Eh, wannan sai in ana gobe za mu tafi. Na aiko Sam ya sai mana." Na ce, "Ni guda na san inda ake liddinan ƙarfe da na je an yi min." Ya ce, "Wannan ai ba wuya, layin da ake kera su ma daban ne, bari in kai ki." Muna dubawa AK ya ce, "Ashe abin na yi ne, har suna ake zanawa a jikin ludduna?" Na ce, "Ƙwarai kuwa, duk Najeriya babu inda ake irin waɗannan luddunan sai nan jihar Neja." Na ce ma makeri ina son ya rubuta min luddai mai sunan Humaza AK da Nana Yahaya da Fatin Yahaya sai Mami Usin AK. Sannan na rubuta wani a ɓoye na ba mai ƙiran na ce a yi min. AK kuma ya ce bai yadda ba sai ya ga abin da na rubuta a ɓoye. Makeri ya fiddo yana dariya ya nuna masa abin da na rubuta a ɓoye, wato Abdulkarim Daura. Ya dube ni ya yi dariya ya ce ma makeri a yi mai Ummul Khairi amaryar AK. Mun yi da makeri a zo bayan kwana 2 a karɓa. Daga nan ya ce min, "Sai me kike so?" A zuciyata na ce bari in jarraba shi da cewa mu yi hoto in ga zai iya ko zai ji tsoron kada ran Usi ya ɓaci. Na juya na dube shi na ce, "Ina son mu yi hoto." Ya ce, "Very good idea, wannan shawara ce mai kyau kika kawo." Wajen ɗaukar hoton ya yi ƙwarai ainin wato Studio 24. Na zauna cikin kujera sai na ga AK ya koma ta bayana ya ɗan rusuna tare da ɗora hannayensa bisa kafaɗuna. Sannan muka sake yin wani shine a zaune cikin kujerar yayin da na lafe bisa masangalin kujerar. Sai mai hoton ya ce in kwantar da kaina kaɗan daidai hannun AK domin zan yi tsawo sosai. Sai na yi yadda aka ce min. Har muka je masauki AK bai faya magana ba sai jefi jefi. Muka gama cin dinner. Muna zaune falo ina kallon TV. AK na karance karancen jaridun ƙarshen mako. Can na fara hamma. Ya ce, "Hala bacci ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To mu kwana lafiya." Na miƙe na nufi ɗakin da na zaɓa. Tun kafin in kammala addu'o'i na ji ya yi ma matarsa masoyiyarsa waya. Sun jima suna hira sai in ji an ƙyalƙyale da dariya. Wani lokaci kuma in ji sun kwantar da murya. Tabbas na san dai gulmata suke yi. Haba, na rushe da kuka. Na yi kuka tamkar raina zai fita. Kai lallai babu babban matsala wajen 'ya mace wadda ta zarce ta Auri miji mai kishiya. Ina tsammanin sun fi awa 2 suna hira ta waya. Babu ko shakka hankalinta kwance yake domin ta san ya ɗauki gargaɗin ta kenan. Ina jin a wannan dare ban rintsa ba sai asuba na samu bacci har AK ya kammala sallarsa. Ya lura bai ji motsi na ba. Ya zo ya buga mun ƙofa ya ce, "Ki tashi ki yi sallah ko kin yi?" Na miƙe ina sallar lami. Ya ce min zan fita waje zan yi gudu na minti 30 don tsinka jinin jikina. Na amsa to. Kwanan mu 5 cif, abin da ke gudana da rana a kullum shi ke gudana da maraice da kuma yamma. Abin nufi a nan, idan ya dawo daga taro komai yamma sai mun fita yawo tabbas, kuma ya sawo min wani abu wanda zai tuna min da zuwan mamina. Da yamma kuma in na kwanta zai kira Mami Usi ta waya su sha shegantakar su, yayin da ni kuma zan kasance cikin mummunan yanayi. Wani lokaci har garin Allah ya waye bana iya rintsawa. A rana ta biyar din ana saura kwana 2 mu koma gida. Mun fita da yamma, ya ce mu je mu ga an wanke manya-manyan hotunan da na ce su wanke mana. Na ce to. Mun yi sa'a sun kammala. A nan ne muka haɗu da wasu mata da miji, amma Nufawa ne. Matar ce ta fara gais da ni, sai mijin ya ce, "Ke kike magana da wannan barayin? Sai sun sace ki sun kai ki Katsina." Yake yayi dariya ya ce, "Idan mun yi arziki kun bar mu mun fita ƙasar ku lafiya ba, ku masu lashe mana mutane, kar ku lashe mana kurwa." Mai hoto na jin mu yana dariya da yake Bayarabe ne, sai ya ce, "A gaskiya yallaɓai, gara da kuka zo amsar hotunan ku yanzu. Kun ga yadda ake tsayawa kallon hoton? Akwai yarinyar da ta yi zuwa uku nan wai sai na wankar mata kati ɗaya da kuɗinta." Yake ya ce, "Baka dai bata ba ko?" Ya ce, "Haba yallaɓai, na ya hauka?" Sai wannan banufar ta ce, "Ni ko gashi ina son amaryar ta bani." Yake ya murmushi ya ce, "Yaya aka kika gane amarya ce?" Ta ce, "Ga ta nan sai yauƙi da yanga take mana." Yake ya ce, "To kin ji Umma tana son hotonki." Na ɗauki ƙarami ɗaya na bata, ita ma ta ban nata wanda suke ita da mijinta. Ta ce mun sunanta Hauwa, mai gidanta Inda. Sun yi aure shekara 2 da ta wuce, har yanzu tana karatun ƙaramar diploma. Ta rubuta min lambar waya da adireshinta. Bayan mun gama yan kintse-kintse, misalin 9:30 na dare, muna zaune a falo. AK ya kura labaran CNN. AK ya kura wa labaran CNN ido, yayin da ni kuma na kura masa. Na ce, "Oni yanzu san wannan mutumin bai so na ko kaɗan a ransa? Ni ko duk duniya ban taɓa jin son kowa ba rabin rabin yanda nake son shi." Nan da nan kwalla ta taru a idona, sai na kawar da fuskata kamar daga sama. AK ya ce, "Yauwa Umma, kina da wayar Yahaya ta gida ko?" Na ce, "Eh, ina da ita." Ya ce, "Don Allah ɗauko mani." Na miƙe na je ɗaki cikin jakata na fiddo littafin da nake aje lambar wayoyi. Na komo falo na yi sallama a hankali, na rusuna na miƙa masa. Ya ce, "Yauwa, na gode. Don Allah jawo min wayar zuwa nan." Bayan na jawo ya ce in zauna ƙasa a gabansa bisa kafet dab da ƙafarsa kuma kusa da wayar. Ya yi gyaran murya ya ce, "Umma, ina son in fahimtar da ke wani abu ɗaya, shine a gaskiya ke yarinya ce ƙarama. Ina mamaki ƙwarai da kika ɗan canza min wasu kaɗan daga cikin halayyarki. Ban sani ba ko zuwanki gidana ne kika ga wani abun da bai miki ba shine dalilin canjin, ko dai kina da na sanin aure na ne oho. To abu ɗaya nake son ki sani, wannan halin da kike nuna min ba zai yiwu ba. Idan kin yi min a nan na haƙura don babu kowa ne, amma idan mun koma gida ki tuna ina da mata, ina da 'ya'ya, sannan ga 'yan aiki, kowa zai zuba miki ido ne ya ga yadda kike tafiyar da ni da irin kyawawan ɗabi'unki. Saboda haka a yau na yanke shawarar yi ma Yahaya waya in sanar da shi cewa tunda muka zo nan guduna kike yi. Idan wani abu ne ya dame ki ina son ya tambaye ki." Ya jawo waya ya latsa lambar gidan Yaya Yahaya. Ina jin muryar Yaya Yahaya ya amsa da "Assalamu alaikum." Sai na yi sauri na riƙe hannun AK na fusge wayar na mayar, sannan na riƙe kafar AK na ɗora kaina bisa gwiwowinsa na ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka yi wayar, ba zan ƙara ba." Ya ce, "To me yasa kike gara ni tamkar gare?" Na ce, "Wallahi ba haka bane." Ya ce, "To a gidana ne wani ya ɓata miki rai har kika tsane ni?" Na ce, "Babu wanda ya min laifi, ni dai tsoro kaɗai nake ji." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ummal Khairi, kin tabbata yarinya matar tsoho. To mace nawa kika taba ganin aure ya raunana?" Ya ɗago ni ya dube ni. Da safe na riga shi tashi, na yi wanka sannan na yi nafila. Asuba ta yi kafin in tayar da kabbara. Na je inda AK ke kwance, na janye mayafinsa kaɗan, ya buɗe ido yana salati ya ce, "Kada dai in ce ki riga ni tashi." Na ce, "Zancen kake so, ka tashi lokacin sallar asuba ta yi." Na koma na tayar da kabbarar sallar asuba. Bayan ya gama shirinsa tsaf zai tafi wajen taro, ya fiddo biro ya ce, "Kawo tafin hannunki zan rubuta miki wasu kalmomi." Na ce, "A'a, ka dai rubuta ma 'yar takarda don in aje domin na san ko me zaka rubuta mai ma'ana ne da muhimmanci." Ya ce, "Haka ne, Kin fi ni gaskiya. Ya rubuta min haka: "My sweet Ummul Khairi, kin cancanci jinjina. Ubangiji Allah ya miki albarka, ya ba mu 'ya'ya kamilallu tamkarki. Hakanan ina mana addu'ar ki zama matata har ƙarshen rayuwata. Sannan Allah ya haɗa mu aljanna Firdausi a matsayin matata. Naki AK." Ya miƙo min, na karanta, na sinna fuskata cikin takardar, na miƙe na yi masa rakiya har bakin ƙofa. Ya juyo ya dafa kafaɗata ya ce, "Faɗa min kalmar da zan riƙa tunawa da ita a wajen taron mu." Na ce, "To, duk sanda na faɗo maka a rai, ka sa ma zuciyarka cewa ina nan ina maka addu'a." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode Allah da ya mallaka min ki." To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun littafin Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa.